Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci da jerin wasanni da za a fafata a ranar Asabar, za mu yi zauna mai duba na tsanaki akai a daidai wannan gabar. Yayin da daga bisani, ko in ce kafin mu dubi waɗannan wasanni, dole mu dubi karawar Barcelona da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Sevilla, wanda Barcelona ta kwashi maki 3 a wannan karawa. Tabbas Barcelona halin yanzu kan fa babu wani sauran wasa, duba da cewar duk wanda ta kama hanya ne a daidai wannan gabar. Za mu dubi karawanta da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Sevilla, inda tsohon ɗan wasan Real Madrid kuma tsohon kaftin ɗin da Sergio Ramos ya tallafa ƙungiyar ta Barcelona ta samu nasara a wannan wasa. Kazalika ko za mu dangana jerin wasanni a ranar Asabar kai. Akwai wasanni da yawa a ranar Asabar, na ga maka. Da yawa, saboda gasar cin kofin zakaru a tsakiyar mako mai zuwa, kusan duka manyan ƙungiyoyin a ranar Asabar za su fafata wasa. Ranar Lahadi jerin wasannin 'yan kiris ne gabaki ɗaya. Za mu duba na tsanaki dangane da waɗannan jerin wasannin ranar Asabar a gurguje insha Allah, kafin daga bisani kuma mu dangana don jin bayanai a sauran jerin wasanni da za a fafata a sauran gasanni. Amma kafin mu shiga cikin tattaunawar gabaki ɗaya fa, kamar da na faɗa, kun mayar da abin kaman al'ada na wannan tattaunawa, kullum ne sai na miƙa godiya na ga wani, musamman ma 'yan Real Madrid ɗin nan. Kaga jiya mun ce Buhari Lawal, shi da ya turo riga. Rigansa ma ta zo, amma dai an janye ta na minti kaɗan kafin ta sake shigo hannu. Ta ɗan je yawo ne, amma za ta dawo. Waɗanda suke bibiya na WhatsApp za su ga na saka ta a story na ai, amma za ta dawo. Za mu zo mu ɗaga rigan a nan. Akwai wasu 'yan canje-canje da muka yi ne, amma za mu zo mu saita abin insha Allahu, komai zai tafi zuwa gobe daidai. Akwai Kamilu mutanen ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, wanda shi ma ya lalube ni ya tura mu wani sakonsa na musamman. Kamilu mutanen Real Madrid, ina godiya. Akwai dan Barcelona guda ɗaya da ya ce ai riga na nake jira a kamun na Madrid, in aka kamun sai na muku gori yan Barcelona. Akwai dan Barcelona da ya bi ni yake gaya min wai ai yan Madrid sun ƙwace ni. Nake to ni ka ina nan kamar sabis ɗin waya, a ko ina kake zaka iya samu na har kana so ka same ni. In gon baka so ka same ni, duk dai kai zaka iya zaɓa, ya rage gare ka. Ni babu abin da ya dame ni, ni babu ruwana. Yan Madrid ba su ƙwace ni ba, yan Madrid kawai sun fi yawa ne, kuma mafi akasarinsu sun fi so mu dinga zama muna tattauna da su. Kuma ina iya ƙoƙari na a kodayaushe na ganin cewa na ba da isasshen lokaci wa mutane da suke laluba na a WhatsApp, wanda nake ba su nan ba na muna magana da su gaskiya. Duk da cewar ban cika yin magana a shafin kurran nan da aka buɗe ba, saboda ka san in za ka yi magana da mutane a jere a jere, dole sai ka ɗan ware wani ɗan lokaci. To abubuwan ne da yawa, ni ne aiki, ni ne makaranta, ni ne kurra, duk ni kaɗai. Abun dai da yawa, tashi tashi faɗin tashi faɗin da yawa. Amma ƙarshen mako ya zo ai yanzu, akalla ba a samu hutu Asabar ma za a samu Lahadi. Za mu ɗan tattauna wannan shafi insha Allah tare da kowa da kowa. Amma dai a daidai wannan lokaci sai dai mika godiya na 100% ga kowa da kowa a yau, kuma musamman Kamilu mutanen Real Madrid, wanda saƙon sai shiga hannuna, tare da Buhari Lawal, wanda shi ma sai rigansa ta iso kafin mu daina gode masa, sai rigansa ta zo. Muna godiya 100% a daidai wannan lokaci da gudumawar kowa da kowa a wannan shafi, mutane sama da 6,000 waɗanda suke bibiyan wannan shafi. Na gode, na gode, na gode. Karawar Barcelona da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Sevilla wasa ne wanda aka ɗebi an kallo matuƙa a cikinsa, tun daga shi tsohon kaftin ɗin Real Madrid Sergio Ramos shine ya taɓa zare, inda ƙungiyar ta Barcelona ta kwashi maki 3 a daidai wannan gabar. Wasa ne wanda mai horas da 'yan wasan Barcelona, na ji mamaki na gajerin 'yan wasa da ya fara da su. Ga Rafinha, ga Robert Lewandowski, ga Joao Felix, ga kuma Lamine Yamal, duk ya tara wa ƙungiyar ta Sevilla yake ku tare su in kunya. Abin da ya musu kenan. Kaga damammaki da ƙungiyar ta Barcelona ta dinga ba 'yan wasan ta gaba, amma sai dai Joao Felix shine ya taba ya walda har sau biyu, ya bugi turki har sau biyu a wannan karawa, yayin da duk da haka Barcelona ba ta samu ta zira ƙwallo ba a wannan wasa. Dan kamar da na da ina faɗa tun a farkon wannan kakan, jerin 'yan wasan gaban Barcelona su ne matsalan da kowa zai fuskanta. Kuma a wannan lokacin ma ba mu lissafi da Lamine Yamal ba, duk da cewa Ansu Fati yana nan a wannan lokaci. Ansu Fati ya fita, ga Lamine Yamal ya shigo cikin tawagar, kuma kaga irin guduman da yake bayarwa. Dan wasa ne wanda shekararsa 16. Ni wani lokaci ma idan ana lissafin shekarun a kaina, ana lissafin yaron shekararsa 18 ne zuwa 17, amma 16 yake duk yake irin waɗannan abubuwan. Kafin kuma ina ga a ce in ya kai ga matakin shekara 20, 22, 23, ai sai abin da hali yi. Gashi dai Xavi Hernandez ya fito masa da gurbin taka wasa a cikin wannan tawaga na Barcelona, kuma yana biyan Xavi Hernandez din ribar abin da ya yanke, hukuncin da yanke na bashi wannan dama ne shiga cikin wannan tawaga ya taka leda a ƙungiyar ta Barcelona, saboda irin wannan ƙwallo da ya tallafa wa Sergio Ramos ya zira, gaskiya ƙwallo ne mai matuƙar muhimmanci. Barcelona ta yi gwagwarmaya a wannan satin gaskiya, don kwanaki 6 da suka gabata ƙungiyar ta fafata wasanni uku a jere a jere a jere. Akwai gajiya kamar da nake faɗa, akwai kuma wani lokaci dole ne kawai za ku ji ba za ku iya ba ne, saboda jikin ba zai ɗauka ba.
Cikin abubuwan sun yawa, amma duk da haka dole ne Barcelona ta iya ƙoƙarinta na ganin cewa ta kwashi maki uku a wannan karawa, sakamakon gudumar da shi Lamine Yamal ba wajen ganin cewa ya tallafa ƙungiyar ta kwashi wannan maki uku. Irin waɗannan wasanni su ne wanda idan ka lashe league zaka juya ka kalle su ka ce tabbas kun ji jiki kuma kun ci riban abin da kuka aikata. Kamar kakan da ta gabata, ina ga an jera kusan mako huɗu ko biyar Barcelona tana samun nasara da kiɗi ta mai ban haushi a jere a jere, wanda a ƙarshen waɗannan wasanni a nan ne in ka duba za ga Real Madrid ta tuntuɓe, ita kuma Barcelona ta amfani da damar da ta samu na kwasan wannan maki uku. Za dai mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance, amma Barcelona fa maganan gaskiya tana da ɗan wasa mai nagarta a hannunta idan ana maganar Lamine Yamal a daidai wannan lokaci. Robert Lewandowski dai har yanzu ina ga bai farfado ya san cewa an daka kan wasa ba, don kwana biyu bai taba zare ba tun ina ga ƙwallon da ya zira a bugun da kasi mai tsaron gida a karawansu da ina ne, tun nan har yanzu bai farfado ya dawo ya ci gaba da zira kwallaye ƙungiyar ba a daidai wannan lokaci. Amma dai za mu jira mu gani yadda al'amarin ƙungiyar ta Barcelona zai kasance a gasar ta cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Su ma dai ashirin da suke na ci gaba da tunkaran wasanni a gasar cin kofin zakaru a daidai wannan gabar. Barcelona ta kwashi maki uku ta koma saman teburin gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Duk da cewar mun saba faro ta daga gasar ajin Premier, amma tun da mun ji har mun yi maganan Barcelona mu makale a ƙasar Spaniya. Karfe 5:30 shine lokacin da Real Madrid za ta tunkari ƙungiyar ƙwallon kafa ta Getafe, wanda ta wato Girona kai afwan, wanda ta ɗare saman teburi a tsakiyar makon da ya gabata na wato nan tana Real Madrid ɗin ɗarewa saman wannan teburi bayan Madrid ta doke Las Palmas. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona kuma ta yi tuntuɓe a karawan da ta da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Mallorca. Ga dai Real Madrid ga Girona. Wannan karawa wasa ne wanda zai ɗebi 'yan kallo ko shakka babu, saboda wannan ƙungiya ta Girona fa ta fara wannan kakar da kafan dama, ta fara shi kuma da wuta yana ci a kanta, shi yasa ka ganta a wannan mataki. Ita kuma Real Madrid ba kafin karawanta da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atletico Madrid zaka iya cewa eh, Real Madrid tana tafiya akan matakin da ya dace, tana samun nasarori a wasanni, amma ko su karan kansu magoya bayan ƙungiyar ba su gamsu da irin yanayin wasan da ƙungiyar take fafata ba. Kuma Carlo Ancelotti mai horaswa ne wanda zai iya tafka kuskure a koda yaushe, shi babu abin da ya dame shi. A lokacin da kuke tsammanin zai abin da zai kamata, a nan zai kwafsa. Kuma irin waɗannan wasanni masu muhimmanci a irin su yake kamar karawa da Atletico Madrid a wato ƙarshen makon da ya gabata, idan ka dubi lissafin yadda yake shi a nan matsalan sa yake, kamar da ɗaya daga cikin mutane a cikin wannan group na ƙura, ina ga DCP ne ke cewa mai kan soso, wai kansa kamar alewa ne ko alewan soso ne ko mene da shi faɗa wani magana dai makamancin haka. Amma bayani na gaskiya shine wannan wasa da Real Madrid za ta fafata wasa ne wanda dole sai ta mayar da hankali a kansa, kuma duba da kyau ta ba da hutu wa jerin 'yan wasan ta irin su Jude Bellingham a tsakiyar mako, ya kamata a ce dan wasan ya shirya tunkarin wannan wasa, saboda irin waɗannan wasanni su ne wasannin da ya sa ƙungiyar ta Real Madrid ta cifano dan wasa Jude Bellingham. Amma bayani na gaskiya shine bana tunanin ma akwai wani kofanto a zuciyana Madrid za ta doke Girona, magana ta gaskiya, saboda ko akan takarda ka saka jerin 'yan wasan ba za su haɗu ba. Kuma in ka dubi lissafin yin da yake 'yan wasa masu nagarta mafi akasarin lokaci shine suke tallafa a jerin ƙungiyoyi suke samun nasara. Idan dai har Carlo Ancelotti bai tafka kuskuren da ya saba ba, to tabbas Madrid za ta ci riba wannan wasa. Antonio Rudiger ya tabbata cewar zai fafata wannan wasa, yayin da shi ko David Alaba, kamar da bayanai suka tabbatar, ba shi da babu shi a cikin wannan tawaga da za ta dangana domin murza wannan wasa a daidai wannan gabar. Kazalika Vinicius Junior na ƙungiyar ta Real Madrid ya tabbata cewar ba fara wannan wasa zai yi, wanda shi ma yana ɗaya daga cikin dalilan da yasa nake tunanin Madrid za ta kwashi maki uku a wannan wasa. Amma fa Girona, kamar da na faɗa, ba kan wallasa ba ne a halin yanzu. Lodayin yana kan daho, 'yan wasan ta suna ganin gaban su kuma za su iya bada matsala wa Real Madrid a duk lokacin da ta raya musu. Amma dai za mu jira mu ga wannan wasa. Amma kamar da na faɗa, zan ji mamaki idan har Madrid bata samu nasara ba a wannan karawa, saboda irin wannan wasa wasa ne wanda za a iya bambance. Madrid ya kamata ta bambance wa Girona cewa akwai bambanci tsakanin aya da tsakuwa, maganar gaskiya. Da daidai wannan lokaci dai mu tsallake gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Sifaniya mu dangana gasar ajin Premier. Akwai wasanni da dama a gasar ajin Premier. Tun a ranar Asabar ɗin da misalin 12:30 akwai wasa tsakanin ƙungiyar ƙwallon ta Aston Villa da Brighton, Manchester United da Crystal Palace ƙarfe 3, yayin da Newcastle United da Burnley ƙarfe 3, Wolves da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City ƙarfe 3, yayin da ita ma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham za ta karɓa kuncin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool da misalin ƙarfe 5:30 agogon Najeriya, Niger kamar da ƙasar Chadi. Mu faro daga wasan Manchester United da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Crystal Palace.
Manchester United dai, kamar da ka sani, ta doke Crystal Palace a tsakiyar makon da ya gabata a gasar cin kofin Carabao, wanda a wannan wasa ma bana tsammanin wani abu sabanin abin da ya faru a wannan wasa na gasar cin kofin Carabao. Magana ta gaskiya, Manchester United jerin 'yan wasanta da aka lissafa wanda suke fama da jinya, akwai ɗan wasa Lisandro Martinez, wanda ya tabbata cewa a ranar Juma'a an samu tabbacin cewar Lisandro Martinez zai yi jinya na tsawon watanni 2 zuwa 3, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Ƙofa ga Harry Maguire ta buɗe faɓin ga maka. Maguire zai dawo cikin wannan tawaga fa kenan. Ya tabbata Maguire zai dawo. Eh, dole ne Maguire zai dawo ci gaba da murzali da saboda gurbin sa ne dama Lisandro Martinez ɗin ya ci. To gashi Lisandro ya tafi. Dama ga Harry Maguire, abin da ya daɗe na jira kenan a daidai wannan gaban, gashi ta zo ta same shi. Za mu jira mu ga zai amfani da ita ta hanyar da ya dace ne ko a zai amfani da ita ne ta hanyar da 'yan adawa suke buƙata. Bayan Lisandro Martinez akwai ɗan wasa Sergio Reguilon, wanda babu tabbaci dangane da makomansa na fafata wannan wasa. Kazalika ɗan wasa wato Jadon Sancho, har yanzu babu matsala a tsakaninsa da Erik ten Hag, Tyrell Malacia, Luke Shaw, Kobbie Mainoo da kuma ɗan wasa Christian Eriksen da Scott McTominay, wanda ya tabbata cewa sun murmure sun dawo cikin tawagar Manchester United da za su fafata wannan wasa da Crystal Palace a filin wasa na Old Trafford da misalin ƙarfe 3 agogon Najeriya, Niger, kamar da ƙasar Chadi. Bruno Fernandes, Marcus Rashford, Rasmus Højlund duka za su dawo cikin tawagar bayan an ba su hutu daga karawar da United team da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Crystal Palace din a gasar cin kofin Carabao a daidai wannan lokaci. Za mu jira mu ga yadda wannan wasa zai kasance. Mu dangana filin wasa na Etihad, wanda shi ma karawar City da Wolves ƙarfe 3 ne. Manchester City za ta dangana filin wasa na Molineux dan karawa da Wolves. Bayani na gaskiya shine City fa a wannan karan sabon lissafi za ta shiga. Babu Rodri a cikin tawagarta. Kalvin Phillips, shin yanzu ne za mu tabbatar dama yake jira kafin ya nuna iyakar iyawarsa, ko a bai kai matakin da ake tsammani ya kai ba City ta ci shi? Don wannan babban dama ne a gare shi, magana ta gaskiya, na ganin ya nuna iyakar iyawarsa a cikin tawagar City. Rodri ya karɓi jan kati kamar yadda ka sani a karawar City a ƙarshen makon da ya gabata da Nottingham Forest, wanda hakan ya tabbatar da cewa zai rasa wasanni 3 a jere. Ga Kalvin Phillips, ga Matheus Nunes, ga kuma Mateo Kovacic, su ne jerin 'yan wasa da Guardiola zai mayar da hankalinsa a kai da kuma ɗora fatansa a kansu na ganin sun tallafa City ta kwashi maki 3. Bayani na gaskiya shine babu Rodri a cikin wannan tawaga, babu Kevin De Bruyne, babu Bernardo Silva, duka jerin 'yan wasa ne wanda aka tabbatar da cewar Silva da Kevin De Bruyne suna jinyar rauni, John Stones babu shi, da kuma ɗan wasa David Bernardo Silva, kamar da kaji, duka suna jinya a daidai wannan gabar. Bayani na gaskiya shine akwai jin aiki a gaban Pep Guardiola mai horas da 'yan wasan Manchester City a daidai wannan gabar da ƙungiyar take ƙoƙari take fafutuka da ganin ta kare kambunta a gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila. Karawar City da Wolves, za mu jira mu ga yadda wannan wasa zai kasance. City wanda duka a wannan kakar wasannin da shida ta lashe su, ta kuma kwashi maki kamar yadda ake tsammani a cikin jerin wasannin nata. Kazalika ɓangare guda akwai karawar Newcastle United da Burnley, wanda ita ma Newcastle kamar yadda ka sani tana gasar cin kofin zakaru kuma tana mataki na 8 a teburin Premier tare da makinta guda 9. Za mu jira mu ga wannan karawa da za ta yi da Burnley, wanda Burnley taka haye ne, kowa na takawa kawai ya haye ne. Maki 3 ita ne jirgin point a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila a halin yanzu. A ɓangare guda Arsenal ita ma za ta dangana filin wasa na Vitality don ɓarje gumi da wato Bournemouth. Ƙungiyar ta Arsenal za ta kasance ba tare da jerin 'yan wasan ta ba da suka hada da ɗan wasa wato Gabriel Martinelli, ɗan wasa Leandro Trossard da kuma Patrick Fabio Vieira, wanda bayanai suka tabbatar da cewa shi ma da yiwuwar zai iya rasa wannan karawa. Ga Jurrien Timber, ga Thomas Partey, wanda kamar yadda ka sani duka suna jinya. Bayani na gaskiya shine amma a labarin da ya fito a ranar Juma'a, na ji mamaki da na ga cewar Declan Rice da kuma ɗan wasa Bukayo Saka ba su yi atisaye tare da tawagar 'yan wasan Arsenal ɗin na farko ba, kamar yadda bayanan suka nuna a cewar Mikel Arteta lokacin da ya tattauna da manema labarai. Kaga akwai jan aiki a gaban Arsenal kenan a daidai wannan gabar dangane da lafiyan waɗannan 'yan wasa. Dan wasa William Saliba muhimmancin sa ya wuce duk inda kake tunani. Ga Bukayo Saka mai zira musu ƙwallayen, shi ma ya samu rauni kamar da bayanan suka nuna, kuma yana iya rasa wannan wasa. Rice kamar yadda ka sani tun a karawan Tottenham, shi ma Bukayo Saka haka, amma dai bamu sani ba bayan wataƙila tattauna da Arteta da manema labarai, 'yan wasan sun yi atisayen ƙarshe tare da tawagar Arsenal don shirin tunkarin wannan wasa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bournemouth. Kuma bayani na gaskiya shine City tana ƙara tserewa, ana barinta tana ƙara tafiya a hankali, kanka an kara ba za ta yi nisa.
Dole Arsenal sai sun bi City sun taka tare, tunda Arsenal ta yi cin jaras biyu a wannan kakar, City kuma nasara kawai take samu, kaga tazaran maki 4 kenan tun kafin aje ko ina. Za dai mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance karawar Arsenal da ƙungiyar ta Bournemouth da misalin ƙarfe 3. 5:30 agogon Najeriya, Niger, kamar da ƙasar Chad, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool za ta karɓi bakuncin Tottenham a filin wasanta. Tottenham dai wannan wasa da za su fafata shine wasan da ƙungiyar Tottenham za ta karɓi bakunci, kuma tuni ya tabbata cewa dan wasa Trent Alexander-Arnold, Ruben Dias da kuma Muhammad Salah da Darwin Nunez duka sun shirya don tunkarin wannan wasa. Wasa ne wanda za a ɗebi an kallo maganin gaskiya, wasa ne wanda za mu mayar da hankali a kai don magana za ta kasance. Tottenham tana farfadowa, tana dawowa kan ganiyanta. Liverpool kuma a daidai wannan gabar tana iya ƙoƙarin ta na ganin cewa ta ci gaba da takawa tare da Manchester City a saman teburin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Za mu yi fatan cewar wannan wasa zai ƙayatar, za a yi ruwan wuta a cikinsa, za kuma a yi kare jini biri jini tare da ba ta kashi insha Allahu a wannan karawa. Za mu jira mu ga yadda al'amarin zai kasance. Liverpool dai ga ta nan, ga Tottenham. Filin wasa na Tottenham shine zai karɓa kuncin wannan wasa na jerin 'yan wasan Postecoglou wanda za su dangana don fafata wannan wasa a daidai wannan gabar. A daidai wannan lokacin ka ƙarshen wannan tattaunawa, da fatan ka ji daɗin kasancewa tare da ni, kuma da fatan za ka yi subscribing domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai akwai na kake a faɗin duniya.